Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yanzu haka, ko kuma in ce a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2024, gani tare da ɗan Alin ɗan Shago, ɗan Aliyu Ƙarfe, ɗan Aliyu Zaki, ɗan damba daga ɓangaren Jamus. Wanda masu kallo, idan kuka bibiye mu kuka kalli wasannin da muke sawa a jiya, ɗan Ali yayi nasara akan Sarki Garkuwan Cindo, wato a damba da suka fata na naira 250,000, inda Allah ya bashi nasara ya buge Sarki Garkuwan Cindo a turmi na biyu. Ɗan Aliyu, muna taya ka murna da wannan nasara da ka samu.
Gaskiya ne, to alhamdulillah, ina ma kuma Allah godiya da Allah ya bani nasara akan wannan bawan Allah.
To ɗan Aliyu, na san ba ake cewa ƙarshen tika tiki tik. Wasu suna cewa, za mu so mu ji daga bakinka. Wasu suna cewa kai da Garkuwa kisa 3-3 kuke. Wasu kuma suna cewa a kisa 2-2 kuke. Wasu suna cewa a kisa 3-2 kuke. Ɗan Ali, me gaskiyar wannan batu?
Ai to aka ka sani, in mai ji sakare ne, ai mai sare ba sakare ba ne. Duk wanda ke kallon dambe ya sani, ya san abin da ko menene dambe. Damben mu da Garkuwa ai kowa ya sani. Ni Garkuwacin da ya buge ni nan Katsina, ko kisan ma rigima aka tada, amma kisa ya buge ni, kuma ya buge ni Abuja kwanan nan a kisa biyu.
Kisa biyu.
To ni Garkuwacin da nan Katsina na mai kisa uku, Abuja na mai kisa ɗaya, kisa huɗu, kuma kowanne akwai bidiyo ko yanzu.
To sarki na cewa ya buge ka a Makwa, wanda a daidai lokacin da ya buge ka ka faɗi, autan ɗan Bunza ya je ya tare ka, baka ƙarasa ƙasa ba. Me gaskiyar wannan batu? Mun yi wannan firar shi akan wannan batu. Me gaskiyar wannan batu daga bakin ka, ɗan Aliyu?
A ni ba mu taɓa dambe da shi Makwa ba. Ba mu taɓa dambe.
Na manta wani gari dai, wanda dai ya ce autan ɗan Bunza wai ya je.
Dambe ne aka yi da Allah, kana ji ka tsaya kai ka, dambe ne aka yi. Na kafa shi, ya kafa ni. Ka gane? To ka gane, ka san ana kawo ceto, kuma ni ba faɗuwa ne ba, ya gan a tsaye ma nake. Ko da dan in za a gan shi yanzu za ka iya gani, saboda ba bige ni. Ni da na kafa shi aka yi, shi ma ai shi ma yan uwan sun zo ceton shi, kuma shi ma ya kafa ni. Kuma ba wani kisa za ka yi aka yi. Ni abin da muke da shi yanzu yana cewa ko yana so ko ya ki ko ya so, kisa huɗu ne magarkwacin do. Ko yana so ko bai so.
4-2 kenan.
4-2. Ko yana so ko bai so. Kuma dama ina so in yi, naje yana ta saka baki akan wani issue wanda yake magana, yana ce man yaro, ni Garkuwacin
A sarki ya ce wai kai ba sa'an wasansa ba ne, ɗan Aminu yayanka shine sa'an wasansa. Wannan batu ya yake? Damun tun can lokacin baka isa kama Garkuwa ba ne, ka hau zarra ka kama shi, ko ya batun yake?
Ba Ali ɗan jarida, ai bari in gaya ma abin da ka sani ba. Garkuwacin na san shi tun yana gajan shi, yana yaron shi, yana ƙazamin shi ma, in gaya ma gaskiya.
A ka sai ta kalamu dai, ɗan Aliyu.
Yau wannan sai ta kalamu, abin da na sani zan gaya ma. Ka gane? Na san shi, na san waye shi, ya sani na san waye shi. Mu lokacin bai ba mu dambe, ya ce zai irin hawan zarra ne ya kama masu gidajen mu. Ka gane? Ai makareci ba makareci, duk wanda ya san a Kana mu da Lagos ma 12. Na yi dambe gudan, kuma shi ma ya yi dambe. Ka gane? Garkocin da lokacin da aka yake dambe nan gurin duk muna tare, amma misali mu bai ba mu da mai ce sai zai yana so ya
Yana ganin kun yi yara ko menene?
Yau yara girma me yanzu, kai Garkocin da total yanzu zai iya kai shekara nawa yanzu?
A to ai ban san da kai ne abokin wasan ka ne kila kai ka san.
To ai kana magana kai da yake cewa ya girma ne.
A ba ni nake cewa ya girme ka, shi yake cewa ya girme ka.
To shi ya girme ni, yan kallon mu ka tambaye mu Garkocin da ya girme ni koko. Ni Garkocin da ko girma ta bai ba wani shekara ɗaya ko biyu. Dan ni ban ma yarda wai Garkocin da ya girma tunda ba na san shi yana yaro ya gani, saboda ni ba yaro ya gani ba wai can san yaro. Ko lokacin ni ya ne na kai namiji.
Amma kai da Sarki Garkuwan da ya riga fara wa dambe.
Ai Garkocin
Kila ko yana nufin a dambe ne ya girme ka, ba a shekaru ba.
Eh to wannan ban iya ce ma ban san lokacin da ya fara, kuma shi ma bai san lokacin da ya fara dambe ba. Inda a ce na san lokacin da ya fara dambe sai in ma wannan aƙida, to ni shi ma bai san lokacin da ya fara dambe ba. Amma mun haɗu a dambe. Amma bari in kai ma wani lokaci wanda baka sani ba. Garkuwar Cindo shi lokacin da ya zo duniya ta san shi. Mu lokacin mun ma ɗan yi dufin, kai ka sani. Kai lokacin da muke zama Kaduna, Abuja, Kano, kai wa san wani Garkuwacin nan?
A wai ana ganin cewa ai Garkuwa garkuwa da kaga ana ganin cewa Garkuwa ai damun ya fara tashi a kudu ne, irin su Ogere, irin su Lagos, kafin ya zo arewa.
Ai shi ne aka ce Kamar ya aina?
Haka ake gani. Kafin ya wai ba a san shi da arewa, an san shi a irin su Lagos, Ogere, su da sauran kudu.
Ana magana na san shi tun na san shi, na san waye shi. Na gaya ma tun muna yara na san shi.
Ai ba ƙarya ke kuma daga wannan hirar. Ana ma magana duk wanda ya san Akana Mo da Matef mun yi dambe da shi.
Gidan Alin Wata kenan?
Eh. Kuma akwai wani dambe na ce rashin laya, wani injury ka manta, wani rashin laya da ne wani dambe da muka yi last zahoran kyande, wani damben gasa Wanda ne ciwon kafa wanda aka ce kwana 2 ma ko 3 zan mutu.
wanda kai ciwon kafa.
To ka san Allah shine mai cikin sati 2 Allah ya ban laya. Mun je Lagos lokacin ɗan Liti bai san shi ɓamɓarewa duk wata ƙungiya da ka sani wannan ce ma ya san Garkocin Do. Sai Allah ji kan Goje baban aya, sai Aminu Goje. Sai gidan Alin Wata, su kaɗai wa'annan ƙungiya za ta ce ba sun san Garkocin Do. Sai kuma lokacin da yake magana ɗan ware dan Masakkwato su ne za su ce ma, amma in ce ma ɗan Liti ko ɓamɓarewa ko kuma Fiyalu, duk wani ƙungiya da wanda ya taso na performing ƙarya ne ce ma san Garkocin Do, in ba dai dalilin lokacin da ake damban ƙasa da ƙasa ba. Lokacin mai performing cikin su, Allah ya ji kanshi ba dan ya mutu ba, wannan Bagon Aliyaro. Ai Bagon Aliyaro ya sani ni bai taɓa buge ni ba, amma shi ma taɓa ya ƙarya ya hira da kai ya ce ya taɓa buge ni, kuma ƙarya yake. Na san wannan ya yi yaƙi iya yaƙi. Bagon Aliyaro mun yi mota daga Abuja zuwa Lagos, ya buge kowa, amma ni kaɗai na tsaya mai wallahi. Amma ni kisa biyu ne mai, amma bai taɓa buge ni ba, ya ce ya buge ni.
Dan Aliyu, Garkwancin da yanzu kuna huɗu Da biyu da shi.
da biyu.
A Gurma ɗan san yaƙi ya fi zafi tsakanin Gurmaɗa da Jamus. Dan yanzu idan aka tambaye ka aka ce waye kake hari a kudu, ila in ba na ari bakin ka na ci albasa ba, ila zaka ce ba kowa. Haka ne?
To a kudu?
Eh.
Ga manya.
Misali a ce akwai wanda ya tsaya maka, wanda ya buge ka ko ya buge abokinka wanda baka rama ba a kudu. Ila da ila ka ce ba kowa. Ko akwai?
Gaskiya ba wanda ya buge ni a kudu wanda ban rama ba, in kuma akwai shi.
Ko abokinka.
Kai, akwai mutum ɗaya.
Wane ne?
Ya daina dan ko yana dan Allah wa Allah. Bahagon Aleka. Wallahi tallahi ya buge ni kisa biye mun.
Eh, baka rama ba.
Ban taɓa buge shi ba, amma Bahagon Aleka wannan kai shine asalin Bahagon Aleka.
Bahagon Aleka ko Shagon Aleka?
Dan ba kowa ma ya san shi ba.
Eh, amma yanzu kila baya dan ba, kila gaban da ka gan shi ba kila ka manta.
Gaskiya an jima tun lokacin ma muna zama Kaduna. Dan domin Allah wanda ya manya man ya buge ni kisa biyu, ban taɓa buge shi ba wallahi.
Dan Aliyu, kamar yadda na ce yaƙi ya fi zafi tsakanin Gurmaɗa da Jamus. Kuma Dan Aliyu dai kowa ya san shi a harkar dambe a Najeriya, musamman tun da ka fara dambe kana buga ɓangaren Jamus dambe. Yanzu a Jamus a Gurmaɗa ka buge Garkuwa. A Gurmaɗa wa kake hari yanzu?
Ai babu.
Me yasa ka ce babu?
In akwai shiga yaman. Waye bai faɗi ba?
A'a, to ai kai yanzu kai kake zama Aliyu, kai ka san wanda bai faɗi ba.
Wallahi babu kowa. Duk wanda kake cewa dan dambe ne na Gurmaɗa, in dai duniya ta san shi kuma mai bugawa ne a taɓa mai. In dai a Gurmaɗa ne wallahi tallahi na cinye shi. Abin da nake son ka gane, shi Garkocin Do yayi damba ba ya bai damba ba, amma ya bar damban shi can gurin.
A ina ya batta?
A ba ka san ni kuma.
A ya za a ni in sani, ni dan jarida, ya za a san inda ya batta?
Wallahi yayi dambe. Yayi dambe ba ya bai damba ba. Eh?
A Maraba ya bar damban ko a Kano ko a Tafa?
To tun kayan ana ce ma corona za ta zo, tun daga lokacin da ya zo yake dan performing din shi. Tun daga nan ya bar damban. Kuma ka san wane ne ya kai shi ya baro shi? Ni ne kenan. Ni na kai shi na baro shi. Bari in gaya ma abin da ka sanar.
Idan ka ce ka kai shi ka baro shi Dan Ali, mutane za su ce ba su gane abin da inda kake nufi ba.
Ni na karya mai alƙadarin da duk duniya har ya koma ga Allah bai manta.
Ta yaya?
To ai duk wanda ake so lokacin ana son a bugi Garkocin Do a bugai. Ni kaɗai na cinye shi lokacin. In kuma akwai shi wanda ya cinye shi ya gaya mu. Ai duk wanda ya ga yanzu yana buge wani Garkocin Do. Garkocin sai da ya shekara 3 bai jin jiki, bai ma san inda hankalin shi yake ba. Sai da ya dawo hayyacin shi. Za a ga wa'ansu suna ta bubbuge, suna ta mai bubbuge shi. Amma ni bari akwai wani ma wata yar gajeren magana nan gaya ma. Matasan mu yan damben arewa kamar Alasan da Dogon Messi, duka da yaran masu performing yanzu. Ka san akwai yaran da suke cewa wai Garkocin da ya taso, ƙarya ne wallahi, Garkocin da bai dawo ba wallahi. Wallahi.
Kamar ya bai dawo ba, ganin za a ce Dan Aliyu, za a ce Ramadan ya buge shi lokacin da ake cewa Garkuwa ya mutu, da ya zo da ya dawo sai da ya rama kisansa. Dogon Messi ya buge shi ya rama kisansa. Akwai kisa kisai da aka yi masa wanda ake ganin a lokacin ya mutu, wanda duk da ya dawo yanzu sai da ya rama su. Kai kuma ka zo ka ce bai dawo ba.
Wallahi bai dawo ba.
To me yasa?
Ka san abin da nake so da kai? In gaya ma a dalilin bai dawo ba, har yanzu ana suke damba da shi tsoron shi suke yi. Tsoron shi suke yi, ka gane? Kuma buɗe masu ido yake, yana masu open eyes. Ka gane? Ya nuna masu wa ya dawo din, kuma ƙarya ne, Rubert. Abin da baka sani ba. Kuma duka yaran da suke damba da shi. Ka san wa zai tsaya ya nutse me ya nuna mai ma har damban da yake bai so ba. Alasan ne, amma har yanzu shi ma ka gane wani tsoron dambe yake kada a buge shi mai.
Saboda ka san duka ban san ina ne za su bugi garkuwacin da bai faɗi.
Kai kuma ka san wurin.
A ba. Bari in gaya ma, shekara ɗaya ɗaya ina yanzu, in wannan shekara 18 ina dambe. Ka kallon da ƙasa har sama.
Aliyu, kamar yadda na gaya maka, shi sarki Garkuwan Cindo.
Ai. Wai kai kana cewa sarki.
Dan ta mana, ai to ai sarki dole a ce masa Eh.
Sarki? A ina?
To ba sarki ba ne?
A ina? A ina ya ci sarauta?
A jihar Kano mana.
Jihar Kano, jihar Kano ka ce, to ai jihar Kano.
A jihar Kano da ya ci sarauta, ai ya ci sarauta ta damban Najeriya ne. Kamar yadda yanzu sarauta nan take hannun Jamus, wai shine a Ali Kanin Bello, shi ma dole a lokacin da ya sarauta a ce masa sarki.
Yawa.
Abin da nake so, inda nake so in kai ka Aliyu, Garkuwan Cindo yana cikin 'yan damban da ake gani ya tsaya wa jamawa. Duk wani Jamus dan dakata, duk wani Jamus in ya taso zai ce garkuwa yake hari, garkuwa yake hari, garkuwa yake. Wai me yasa haka?
Wallahi tallahi, to wa'an sun ne wa'anda suke magana garkuwa garkuwa, suna so da su ramba da shi. Amma ni garkuwa na wuce da babin shi ai, ba tun yanzu ba, ka sani. Kai kana ta wani magana garkuwa ya da, wallahi tallahi garkuwa bai da ba. In a ce nake gaya ma, buɗe masu ido yake.
Dan Ali, akwai batun da garkuwa yake yi, in ka saurari firarrakinsa, kuma na san kana saurara. Ya ce kai tsayawa ne ba ka yi.
Allah.
Inda za ka tsaya ku yi yanda ya kamata, to za a yi ta ta kare kai da shi, kai da shi. Ya ce wai tsayawa ne ba ka, a ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa.
Bari in tambaye ka, kai dan jarida, tun kana garan ka kai ma ka zo Kaduna.
Tun kana
Tun kana garan ka, tun baka iya riƙe abin nan ka zo. Ka gane? Ai amma gaya ma gaskiya, ka sani.
Ai ba ni na faɗa ba, garkuwa ya faɗa.
To ashe na ce ma tun kai kana garan ka, ba wai shi ba da ya zo daga baya. Tun da ka zo kake kallon na mena, ya kake ganin dan mena?
A'a, to ai Ni ba ni na faɗa ba, shi ya ce baka a tattauna da muka da ya ce baka tsayawa.
Gudu kake yi. Shi ne.
Yanzu in kana tsaya sai ka ce a ina tsaya kaza kaza kaza, ga dalili ga dalili. Ai kare kanka zaka
Ai su yan kallo sun sani in ina za an banda, kai ma ka sani, kuma kai dan jarida ne. Kai ke ɗauka kana fallasa ma duniya tana gani. Yawwa, ai ka san yan cikin yan dambe kana ganin wanda bai tsaya, wanda yake tsaya. Ni kai ka sani in na taka du oda ne, ko ni ko mutum ne. Ai a wuce gurin kawai.
Yanzu dan Aliyu, dan banku 4-2 ake da garkuwa. Yanzu kana da wani buri na ƙara samun kuɗi da garkuwa, ko kuma dai ka bari haka a tsaya a haka, kada ya zo ya rama?
Waye yo aka baka sani ba, ni wani mun kuɗi na hito har gobe har jibi. Kuma za ka ce min waya tsaya haka, ani sai dai in a ce an haɗa shi ɗin ya ce bai yi.
Idan yanzu aka sa muku dambe, akalla yanzu tunda yanzu kai da garkuwa kai ka zarta shi a kisa. Yanzu a gurin maɗawa kake da buri a sa muku dambe na wannan zunzurutun kuɗi, kamar misali 200,000 ko 100,000 ko 500,000, wanda shi kake buri a sa muku dambe da shi?
To ai bari in gaya ma, duk wanda kake ganin ya kai a gurin maɗa, inda yaro ne mai tasowa ko tsoho, ka gane, ban da wai jin haushin shi in ya
A ba jin haushi, wanda kake buri a sa muku kuɗi da shi yanzu.
Ai babu shi kawai, ko da wata barin wa a haɗa kawai. Ai barin hali sai shege. Mu wani neman kuɗi muka to ni abin da nake so in gaya ma. Su gurin maɗa, ka san wani abin da ka sani ba, su ba neman arziki ake da su ba.
To me yasa ka ce haka?
Ai mana. Akwai wani lokaci mai Bari in kai ka.
Ka san Dakata dan Aliyu, ka san idan gurma da suka ji wannan magana za su ce wai baka saita kalamanka ba. Ka san ka saita kalamanka.
Mutum ya daɗe bai ce dan Aliyu ke magana, ya daɗe ya ce bai sai ban sai ta kalamai na ba. Duk wani gurma da yake je tsaya saurara, dan Aliyu zaki ke magana. Ko banna ba dan Allah ba, wallahi tallahi. Wallahi tallahi ba wanda ya isa man abin da Allah bai man ba, ƙarya ne. Kai duk abin da ga bawa ya same to daga Allah ne. Kai ka taɓa jin wani abu wai a ce akwai kai in ka ce
Amma menene yasa ka ce ba wai ba arziki suke ne ba? Ai dole sai ka faɗi dalili.
Bari in kai ka abin da ka sani ba. Akwai wanda zai proud ya ce ma zai ma abu ko kuma zai ma abu. Bari na je birnin kyau ɗaya ba biyu ba. Akwai wani ana ce mai bahagon shagon Idi, wani gajere baki, yayi dan Kaduna.
Eh, shagon Idi, na san shagon Idi.
Wani bahago baki ne.
Na san shi.
Suna damba da sa'ana na su wani su bare su waye.
Eh, wanda ba kauce duka.
Wallahi tallahi wannan bahagon mai bulala nan dogo, ba wannan ba wanda ya koma kudu. Wannan wanda za ga yana ta busa. Wallahi tallahi sun yi dan maka mai ba kisa. Washe gari wallahi tallahi ya kunsa mai buga guba, wallahi kwana 3 ya wallahi yaron ya rasu.
Gurmaɗa sun ce wannan zargi da kuke musu cewa suna sa guba.
Wallahi tallahi ƙarya ne.
Sun ce zargi ne.
Wallahi tallahi ƙarya ne. Ni bari in gaya ma. Ni duk abin ni dan wanda za mu yi dan da shi abokin neman abinci. Ai akwai dan za a ce ba wani tsoro ba ne ba. Kai lahiya kake so. Zan ce kawai ba zan yi ba. Ai ba ƙarfi na kai ba ko kuma miyo kaza ne, ƙarya ne. Kawai lahiya ta nake so. Amma da za su tsaya yanda kudawa suka tsaya a neman abinci.
Ai shi sai ake gama duk wanda ga tsaya ya jure yana dan da Gurmaɗa, to ya kai jarumi ba.
Dan Aliyu, yanzu Gurmaɗa, kamar yadda na gaya maka, su ne abokan yaƙi. Idan babu Gurmaɗan, to za mu iya cewa yanzu dai ba ku da wasu abokan duka wanda za a ce to ai in aka ce ba na ce wa kudu babu 'yan dambe ba ne, akwai 'yan dambe, amma ba ku da wanda kuke duka ku samu alheri yanzu a wannan zamanin na dambe kamar su Gurmaɗa, ko akwai?
Kamar ya? Ba wannan magana, kudu ma ana samun alheri.
To da wani ne abokin za a ce yau ku yi, yau ku yi gobe a kudu wanda ya wuce su Gurmaɗa?
Wallahi tallahi, wa kake so in gaya ma a kudu?
A kai za kai wa abokan wa kai abokan Kaman wa?
Suna da dama a kudu. Akwai su da dama.
Kaman wa misali?
Akwai Alin Bata Isaka.
Alin Bata Isaka yanzu za mu yi cewa yaushe rabon da ka yi dambe?
Akwai kuma wannan Bagon Rabe, Bagon Ibo.
Rabu Bagon Ebola, yaushe rabo a ce kun yi damba da shi?
Amma idan akwai su kuma ba wasu kaɗai ba ne ba, ka sani suna nan da dama. Ga su ɗakin nan, ga su Bagon Dogon Autan nan, ga su Dogon Minista nan.
To amma Dan Ali, yanzu su wa ka fi jin daɗin dambe da su tsakanin Gurmaɗa da kudawan dambe? Wa ka fi jin daɗin kaga kayi haɗa wasa da su, kai dambe da su?
Ko da waye.
A wanda ka fi jin daɗi, dole akwai wanda ka fi jin daɗi mana.
Kai, ni ko da kowa na jin daɗi ba. Ka taɓa ganin an ce ma wannan waya ta ne?
Akwai wanda zaka ji ya ce shi bai jin daɗin dambe da Bahago, ko kuma ya ce bai jin daɗin dambe da Badame, ko kuma wani bai tsaya masa, ko kuma wani in ya bi shi gudu yake. Kai a Dan Aliyu, yanda na san Dan Aliyu yana dambe, waye kake ganin kai in ka taka dambe da shi baka jin daɗin dambe da shi a cikin Gurmaɗa ko kuma kudawan dambe?
Ai mutum ko biri ne shi sai na bi da shi wallahi. Ba wanda ban iya dambe da shi wallahi. Babu shi. In kuma akwai shi to ce man wai na tsan dambe da shi, ƙarya ne. Babu shi daga kuɗin haƙuri ma dan. Ai ban da waya. Ina iya canza mata ku kala nawa. Nuna ma zan ina tsoron ka gara ne ni. Ai mana.
Na Ali, lokaci na hararar mu, me za ku kulle mu da shi cikin minti 1?
Ai mana, abin da nake son mu gane, ko ba haka ba ne ba, yan kallo, kusan Dan Aliyu har yanzu wa Dan Aliyu ne. Ko ba haka ba ne ba. Ku ƙara taya mu da addu'a, har yanzu muna da maƙiya fa.
Wai mutane suna cewa kusa kusa kai ritaya a dambe fa.
Eh, gaskiya.
Wai ka kusa kai ritaya.
Idan na ƙara mata ta biyu bayan sallah. Ta biyu in Allah ya tana nan ta yi. Wallahi tallahi mutum na kan bala ba. Da dan rabu samawati.
Aure za ka ƙara
Wai ai kai baka sani ba. Ai in gode ma Allah kaji. Har gobe ana yi da mu. To dole in ƙara gode ma Allah.
Gaskiya.
Wallahi tallahi kai ba ka ɗaya wai kan mata ɗaya ba. Ni ta biyu nan yi wallahi tallahi.
Wasu kallo, Dan Aliyu Dan Shago kenan wanda muka tattauna da shi a wannan shiri namu tattauna.
Shi yanzu ka gane wannan ɗan tsaya baka yanke. Wannan yanzu da ɗan jarida kaga ka zanna Kano, ka zanna Kaduna, ka zanna Katsina.
A to dan jarida an san shi da yawo ai.
Eh, an san shi da yawo, to amma kuma yanzu na ka koma yawo da ɗan dambe. Ka koma yawo da ɗan dambe.
Waye waye dan dambe?
Wallahi na kana yawo da ɗan dambe.
A wace kana yawo da dambe?
Kamar
Ko yanzu kai Dan Ali ina nan Katsina, sai ai an barewa yayi na jihar Nasarawa ya ce taho mun da Dan Ali dan Eh, misali nake baka, sai ya ce mun taho mun da Dan Ali, ni kuma zan tafi Nasara.
To mun saboda ni. To kai yanzu ma an wani canfa kamar ake cewa kai ko kai ne malamin garkuwar can da.
Zan tafi da kai mana.
Sai ake wallahi da Allah wa ta maka ta ke al'adriyan nawa anya ba dan APC ba ne ba. Kasan APC wuta suke ba.
Wasu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta wuce Dan Ali Dan Shago. Ku biyo mu a shiri na gaba domin ƙara tattauna Dan Ali Dan Shago a wani lokaci ba wani ba.
Kanji Dan Aliyu ke magana. Kaji. Dan Aliyu ke magana. Wallahi tallahi billahi. Wallahi tallahi billahi, ɗan kallo. Ku ne masoyan mu. Ku tsaya ku taimake mu. Bari in gaya muku abin da ku sani ba. Wallahi tallahi dan ba sai kana da lahiya ake yi da kai. Wallahi tallahi in baka lahiya, wallahi ba ta kai ake ba. Na rantse da girman Allah. Kuma wa'annan ƙungiyoyin da kuke gani kaji, tsakanin su yasu yasu, wannan bai san wannan, wannan bai san wannan, wannan
Ai wannan Dan Ali, wannan ba hurumin ka ba ne, hurumin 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 kungiyoyi.
Ba ruwanka da wannan. Ba ruwanka. Ina ruwanka? Dole sai mun gaya musu in ba mu
A to ai kai dan dambe ne, ba hurumin ka ba ne. Ai, kai kuka akan yan dambe ba hurumin ka ba ne
Amma ai da su muke ci da su, kuma da su ma mu ma suke ci.
Eh, haka ne.
Su ba kungiyoyi ba ne, mu ba ƴan nawa ba ne ba.
Haka ne.
An ba su ba, in ba mu ba su idan ba, su ma an ba mu su ba mu idan. To ka zo ka ce wannan ina so kawai su haɗa kansu kawai shine.
To kungiyoyi
Ba wai wannan wai a zo a ce wannan bai san wannan, wannan bai san wannan ba. Duk labari ne. Kawai ku haɗa kanku, ku haɗa kanku a ce tsintsiya maɗaurin ta Ko ba haka ba ne ba?
Madaurin ki da.
Kada a ce wannan yana son wannan, wannan bai san wannan, wannan bai san wannan.
Ai amma haɗa kan Dan Aliyu.
Eh, to an haɗa kai, amma mu mun sha wahala tun wani 2017 mu muke dan ban ƙasa da ƙasa, ba taɓa taimakon mu ba wallahi.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi dan ban ƙasa da ƙasa mun sha wahala. Ba ta inda mu je ba.
Kawai ka sani suna Ali Muhammad ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci.
Bari ina magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.